Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 59. Bayan kwana 2, Mufrad ne kawai a gidan tunda abin nan ya faru kwana 2 bai yi yunƙurin neman matarsa ba. A kullum yana cikin ɗakinsa, sai dai wannan karon ba tunanin aikinsa yake yi ba. Wa'azin da mahaifinsa ya masa kawai yake da muradin ya ga shigarsa cikin ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa. Ko ba don komai ba ma shi kansa yana son ya samu nutsuwar da zai iya farfaɗo da farin ciki a cikin rayuwarsa mai gaba ɗaya. Cikin kwana biyun nan sosai mai da hankalinsa kan sallar dare, yana neman Allah ya dafa mishi wajen yaƙin kwato hankalin Aina'u da maida ta kalar macen da zuciyarsa za ta iya samun nutsuwa da ita na har abada. A ta ɓangaren Aina'u kuwa ba ƙaramin galabaituwa da tsoro ta ba, kawai zama take a gidan amma hankalinta gaba ɗaya baya jikinta, musamman kan ƙaryar da ta shirya wa Hajiya Jasmine cewa komai na tafiya lami lafiya a tsakaninta da mijinta Mufi. Bayan haka ma tana ji da kanta, amma in ta tuna da fushi, taurin kai da ɓacin ransa, sai ta ga kamar maganar iyayen ma ba zai wani tasiri a kan shi ba. Kwana biyun nan da bata gan shi ba kamar zuciyarta zai fashe, haka ta dinga ji tsabar ta rasa inda za ta ajiye tunaninta akan abin da zai biyo tsakaninsu nan gaba. Abu ɗaya kawai ta sani a ranta shine ba za ta taɓa bashi wani haƙuri ba, a ganinta babu dalilin da za ta taɓa bashi. Domin kuwa jiji da kanta zai yi ƙasa, ya saka ma zuciyarta da rayuwarta mummunan fargabar rasa shi, ita ce za ta ba shi haƙuri ko shi zai bata, ita kam ta san har abada ba za ta bayar ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Yau safiyar Lahadi kusan kowa a gidan ya halarta a kan babban dining table da aka yi mugun ƙawata shi da kayan motsa baki masu armashi, daɗi da ƙamshi. Kusan kowa ya halarta kamar yadda aka saba, sun yi matuƙar kyau, kowa cikin shigarsa ta kece raini yana zaune. Jim kaɗan wani azababben ƙamshin turaren sike da tonka mai ratsa jini da jijiya ya soma dabaibaye su, yana neman toshe musu mafitar numfashi. Kusan dukansu a tare suka ɗago kawunansu suka bi hanyar da ƙamshin ke tafe da idanunsu. Tafe yake cikin wani yalon yadi mara nauyi sosai, ta sha karin guga tana ƙyalli, gashi so clean. Dan daga nan kana iya hangar tsaban tsaftar innerwear ɗin jikin shi, musamman ma vest ɗin shi da ta manne ta ciki da faffaɗan ƙirjin shi mai mugun ɗaukar hankali. Kalar kayansa kalar ruwan madara ne, irin na mugun ɗauke idon nan. Ba wani aiki aka yi a gaban rigar ba, amma sosai ta haska shi ta masa azabar kyau. Fuskar shi ya yi wani irin haske sosai, bakin shi kuma ya yi pink kala, kamar ya shafa mai soft, kamar a sace shi dai. Brown kalar zare aka bi wuya da hannun, ita ce kalar hularsa wacce take flan brown ce. Ko'inansa tsaf yake gwanin ban sha'awa, takawarsa yake a hankali cikin tsananin nutsuwa da kwanciyar hankali, ba za ka kalle shi ka ce yana da wata matsala a rayuwarsa ba. Domin shi ya riga ya gama yanke hukuncinsa, daga yau dai zai soma yin ƙoƙari, wannan karon yana so ya gwada ba wa family ɗin shi hankalinsa ya gani, saboda yana so ne ya ga ko matsalar tashi ce ɗin da gaske ko kuwa. Da muryarsa mai tsananin taushi da daɗi ya sallama, kusan dukansu suna riƙe wajen rige wajen amsa shi tare da mai murmushi mai ƙayatarwa. Shi dai ba wai ya kula ba ne, amma dai bai haɗe ransa kamar yadda ya saba yi musu a kowane lokaci ba. Ɗan limshe ido ya saboda ji ya kamar an riƙo hannunsa. Tabbas wani hannu ne mai ɗan uban taushi da laushi ya riƙe shi.
Idanun shi ya wara a hankali, sannan ya sauke su a kan hannun wanda ya gama ƙayatuwa da haɗaɗɗun awarwarayen gwal, sai jan ƙunshi mai mugun ɗauke idanu da aka ƙawata hannun da shi. Ƙiris ya rage ya lumshe idanunsa sabida a duniya yana mugun son ya ga mace ta kasance ƙasaitacciya, musamman wajen ba da kulawa wa kanta da jikinta. Sai ya ji ya kasa ƙwace hannunsa daga nata sabida yadda riƙon nata yake barazanar jefa ya cikin tunanin irin kalar macen da yake mugun buri a rayuwarsa tun da can. "Zauna a nan," Hajiya Adada ta umarce shi, idanunta da hankalinta yana ga tsabar kyan da Allah ya zuba masa, wanda yake saka ta jin wani maƙudan madarar alfahari da ahalin Zaidu. Kujerar da ke gefenta ta nuna mai tana maimaita tabarakallah da sauran addu'o'in tsari daga mummunan baki da mugayen ido. Shi kuwa bai mata musu ba, ya nemi waje dab da ita ya zauna yana mai sakin ɗan ƙaramin ajiyar zuciya. Ya rasa wa ma zai fara mai da hankalinsa a kai saboda yadda ya lura da idanun kowa kamar a kansa yake. A tunaninsu saboda rashin Imad kwana 2 a gidan shi yasa ba su ganin shi wajen karyawar safe. Kowa na kallon sa amma Hajiya Goggo Aina'u take kalla. Wani azabar baƙin ciki takan ji a ranta in ta kalli Aina'u. Wani lokacin takan ce samsam ƙaddara ba ta yi masa adalci ba. In ba ƙaddara ba, me zai sa a haɗa jininta da mummunar mace kamar Aina'u? Har yau ita dai ta ƙi jinin yarinyar a matsayin matar Mufrad, sabida yadda a kullum rashin dacewarsu kawai take kallo a fili. Aina'u kuwa bata san ma me take yi ba saboda yadda shigowar mijinta ya jefa ƙirjinta cikin lugudan tsalle. Wani sabon azabar san shi ne yake narkar da ita a wajen, duk da mata na kanta san shi, amma gani take alama ba za ta taɓa iya denawa ba, sai dai in hala zancensa kawai za a yi ya ƙaura daga kamanninsa ya dawo wani siffar na daban. Ko ta ina Mufrad ya yi a rayuwa, a zuciyarta gani take kamar shi ne kawai sa'ar mace mai irin ajinta a duniya, in ba ta kasance mace a gefensa ba to babu wacce za ta dace da shi har abada. Baƙin cikinta ɗaya ne da ya kasance ba ta da tabbas a kan shi, har yau nan nauyin ajiyar zuciya ta dire tana mai ɗauke ido a kan shi, yayin da Hajiya Gwaggo ta taɓa bakinta a fili, da can kamar za ta yi magana sai ta fasa, ta ja ta yi shiru. Don ta san ba ta isa ta furta abin da ke zuciyarta a fili ba, amma daga ganinta ka san dai ba haka rai ya so ba. As usual ana ta serving ɗin abinci, Aina'u na kime a zaune. Hajiya Gwaggo tana ta hararta, cikin ranta cewa take ina ma a ce da lafiyarta da ƙarfinta kamar da can. Ina ma a ce ita ce Jasmine ko Asiya, ai da an ga aiki da cikawa a nan wajen. Ta ce wallahi auren Mufrad da sai 'yar sarki ko 'yar shugaban ƙasa. Ko da ta bincika ta ji asalin meye mahaifin Aina'u gaba ɗaya, sai ta ga kamar cutar su kawai aka yi. Cutar su kawai aka yi da asiri. Hajiya Adada har ta zo ta gaji da jin labarin, don a koyaushe in za ta ba da labarin su Aina'u to sai ta faffaɗi yadda ubansu ya rinƙa almubazzaranci da dukiyar jama'a da ke ƙarƙashin gwamnati. Ta ce ta ji labari an ce samsam al'umma ba su ji daɗin tenuwarsu ba. Yau cikin kwanciyar rai aka yi hira har aka kammala cin abincinsu, ba su ce wa juna uffam ba. Bayan an watse a wajen, Aina'u ta yi saurin koma ɗakinta ta nemi waje ta zauna cikin tunanin abin yi. Takan ji kishi sosai a ranta in ta gan shi ya fito haka, musamman sigar da ya ɗauke hankalin kowa, duk tsoron ta kar ya fito waje wata ma ta ƙyallara idanunta a kan shi ta ce sai ta shigo gidan. Ran da aka ce Mufi yana neman wata ko zai mata kishiya, ita kam sai dai bata sanya za a ƙare da ita ba, amma a ganinta tabbas kuwa ba za a taɓa samun kwanciyar rai ba har sai an warware. Wani maƙudan ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta ɗan miƙe tsaye tana shirin barin ɗakin, ji ta kamar an taɓo kafaɗunta, ta juyo. Baya a hanzarce suka haɗe ido. Murmushi mai taushi ya sakar mata, sannan ya nemi waje a bakin gadon. Tana ta kallon shi ba tare da ta yi wani motsin sisi ba. Yana kallonta tana kallon shi, can ya ƙara sauke ajiyar zuciya ya ce, "Please, za mu iya magana?"
Ko za ki fita ne? Mamakin yanayinsa ya sa ta ce a cikin mummunan yanayin fargaba. Bayan abin da ya faru ba ta yi tsammanin ganinsa a saukakken yanayi kamar haka ba. Ta yi tunanin zai yi fushi kamar na ranar da ta zo ta same shi a nan. A hankali ta zame ta zauna a kan kujerar, idanuwanta na kan kallon shi ba ta ƙiftawa. Ba tare da bata lokaci ba ya da abubuwan da ke ran shi cikin tausashen kalamai da fahimtar juna har ya cimma burinsa na ganar da ita sadudar da ta yi. Da ya shi mutum ne, don haka tilas akwai ajizanci a tare da shi. Lokaci guda kuma a take zuciyarsa da ajizancinsa suka sauya masa. Bai taɓa jin fargaba mai tuƙuƙi kamar na wannan lokacin ba. A ransa tsoron gamuwarsa da Ubangijinsa kawai yake, ko me zai ce masa game da aurensa da Aina'u da ya kasa iya danne zuciyarsa a kai oho. Aure gaba ɗaya jami'a ce na mutum biyu. Ba zai iya shi kuma ɗaukan irin wannan cin mutunci da take mai ba, duk da ma ya san ba a koda yaushe yake da laifi ba. Duk da hakan in ya duba da halayyarsa da abubuwan da ba za aka san yana mata na rashin adalci, sai ya ga da kamar da akwai cutarwa a jiki. Yau sai ga shi a tsaye yana kwama numfashi ya zuba mata idanuwan shi da suka hargitse. Sai dai ta ɗauki daƙiƙa tana kallon ƙwayar idanun shi ko za ta ga ƙarya a ciki, amma bata gansu ba saboda yanayin shi ya matuƙar bata mamaki. Shi ma juyowa ya zuba mata idanunsa da suka jima da sauya launi yana mata kallon da ba zai iya fassara shi ba. A tare suka miƙe tsaye, ta rasa me ma za ta furta mishi. A lokacin ji take tamkar zuciyarta zai fashe. Wani ajiyayyen ruɗani yake ɗibar ta. In dai Mufi zai amshi kuskure, mai isa ita ma ba za ta saukar da kanta a ƙasa ta bashi haƙuri yanzu ba? Ai ta san akwai laifinta ita ma. Wani zuciyar ya ce mata, sam karki hakan, Mufrad ne fa. In har kika nuna mai kin amshi kuskuren, nan gaba za ki yi da na sani, dan ya fara alaƙanta ki da su. Bayan haka ma ba zai taɓa yarda za ki canja a haka ba. A ranta ta san daga zarar aikinsa ya dawo to komi zai iya lalacewa har ma ya fi na yanzu. Ni ba shashasha ba ce, ta faɗa a kanta. Jita ya kama hannayenta da sauri ta kai hannu za ta sabce, ya daɗa jawo ta jikin shi ya manne ta sosai. Muryarsa mai sanyi ya toshe ramin kunnenta da shi. Baby, baki ce min komai ba. Na ce ki yi haƙuri. Wani irin kallo ta mai wanda ya jefa ta duniyar gajimare saboda tsantsar yadda ya kafe ta da wasu mahaukatan kallo da ke maƙale a ƙwayar idon shi, wanda a take ya narkar mata da komai na jikinta, ta ji ko'inanta na sacewa kamar ba ta da sauran ƙarfi. Wani irin juyowa da ita ta gaban shi bata ankara ba ta ji shi cikin bakinta ɗan gaggauce ya kissing ɗin lips sannan ya zare. Idanunsa cikin nata suka kalli juna irin sigar da ba saba ba. Hannunsa ya sakala a fuskarta ya shafa gefen kumatunta zuwa kan haɓarta har ya isa wuyanta. Ya suna kallon juna. A taƙaice dai sai a daidai wannan lokacin sai da suka samarwa da kansu farin ciki, babu wani magana. Ita kama zuciyarta ta ji daɗin lamarin, ina ma a ce haka za su kasance da shi a rayuwa. Da ɗarɗar a ranta suka kammala kimtsawa, bathroom ɗin ma yau tare suka je, taya ta yin tsarki suka yi alwala, sannan ya bar ta ya wuce masallaci. Mamaki ya sa ta yin simi-simi, zama kawai ta yi cikin zulumi, ba ta iya yin komai ba har sai da ta ji alamar dawowarsa. Still ta ga bai ɓata ransa ko ya ja mata tsaki ba. Yawa nutsa ta yi sallah ta taho ta iske shi ya kishingiɗe yana kwance. Tana zaunawa kusa da shi ya jawo ta jikin shi sosai ya lumshe idanunsa. Wani irin shiru ne ya ɗauke wajen. Sai can da ta ji saukar numfashinsa ta tabbatar da cewa bacci ne ya ɗauke shi. Yau ranar ta daban ce, ba za ta taɓa mantawa ba, bugu ɗaya ta ga wai har ya sauya mata. Ko da ya farka a komi zai mata cikin nutsuwa da shauƙin soyayya yake yin shi, kuma don ya ba ta haƙuri sau 10 a lokaci ɗaya yanzu ba komai ba ne. Haka ranar ya ƙare ba ta gane kanshi ba, ga shi dai ta samu abin da take so daga wajen shi, amma har yanzu cikin mugun zulumi take tana kai kawon son sanin musabbabin canzawar Mufi a dare ɗaya.
Haka abubuwa suka ci gaba da kasancewa tsakaninsu kwana biyu wani irin soyayya yake nuna mata na ƙin ƙarawa ko da bata zo masa ba shi ya ɗaukar ma kansa zai je inda take. Ta gane yanzu baya sako gadara a cikin yanayin kalaman shi. Lamarinsu soyayyarsu suke sha cikin gwanin ban sha'awa. Gaskiya dai mamaki ya ɗauke ta shi yasa bata iya ce mai komai ba babu kuma aƙalla kalar tunanin da bata yi a kai ba amma bata gane komai ba tukunna musamman ma da ta ga yanzu har yana yunƙurin son jin damuwarta da janta hirarrakin ofis in ta dawo. Lokaci guda zuciyarta ya murɗa ya soma ingiza ta yana gaya mata cewa ba don Allah Mufi ya sako ba sai dan baban shi da ya kama su a cikin wani yanayi ranar. Wannan tunanin shi ya dinga addabar zuciyarta har ya sa ta hau ƙoƙarin nemo layin Zara wacce da wuya dama ake samunta a wayar yanzu. Da ƙyar network ya connecting ɗinsu inda ko gaisa arziki ba su yi ba Zara ta hau tambayar Aina'u Imad. Ita dai labarin Imad kawai take son ji kamar za ta yi fiffike take numfashi. Ta daɗe tana neman son jin muryar shi amma kasancewarta da masta ba zai yiwu ta kira Imad ba kamar a kan ƙaya haka take. Rayuwarta da masta ko da yaushe cikin azazzala. Hatta Zizi da suka ɓata suka yi kaca-kaca ma juna sai da ta mata madalla cike da takaici Aina'u ta sanar da ita cewa Imad baya ƙasar ma gaba ɗaya. Duk da haka Zara bata gamsu ba ta yi ta bambami tana kumfar baki duk tsoronta kar a ce mata Imad State United States ya koma ya bar ta ita da take shirin aurensa cikin watan nan da zai kama. Bayan haka ma ita kaɗai ta san me take ji na wahalar dakon soyayyar shi a ranta bari a ce kuma sun yi nisa. Kowane moment gaba ɗaya ji take yi kamar ta yi tsalle ta gudu. Da ƙyar Aina'u ta raba bakin Zara da maganar Imad kafin ta saurari nata damuwar. Ai kuwa tana furta mata abin da take hasashe akan sauyawa Mufi Zara ta hau. Ta hau ta zauna a kai daram ta hau zuga ta tana assasa ma zuciyarta wutar zugi ta ce, dama can sai da na baki shawarar yin hakan amma kin ƙi ji. Yanzu cikin kuskure ga shi kin gani, baban shi ne kawai ya gani da idonsa a dare ɗaya kawai sai ga kaftin ɗinki ya shiryu. Aina'u ya kamata ki daina shashanci. Gaba ɗaya ta yi shiru don kuwa Zara tana da kaifin harshe a duk sanda take magana sai ta shirga mata da wani abu na mummunan ra'ayi a cikin zuciyarta da kwakwalwarta. Maganar da suka yi da Zara yanzu shi ya sa ta jin kamar ma gaskiya ne, haka ne kawai ya faru tsakanin Mufi da Yashik shi ya sa ta ga sauyi mai kyau da gare shi. Yau har suka kammala wayar ba ta daina taɓa baki cikin mamakinsa ba. Ta san shi da mugun taurin kai ba ta yi tsammanin akwai mai lanƙwasa shi lokaci guda cikin ƙiftawar ido kamar hakan ba. Dariya ta yi a ranta tana cewa gaskiya ne abin da ya kamata na dinga yi kenan. Dama an ce dama lokaci guda take zuwa sannan babu abin da zai hana ta bibiyar shawarar Zara daga yanzu. Sai take ji sai yanzu ta kamo bakin zaren lokacinta ne in har ba ta yi amfani da shi da kyau ba ta san daga baya za ta zo ta ɗanɗana da na sani a rayuwarta. Kwana biyu sai ta tsiri salon sakin jiki da shi sosai duk da ma halayyar girman kanta nan na maƙale da ita. Shi kuwa bai damu ba don so yake ya yi ƙoƙarin danne duk abin da yake ji a ransa don ya mata adalci a zamantakewar aurensu. Yana so ya saurare ta, ya ba ta shawara su yi soyayya. Ko ya yi tunanin mutuwa hankalinsa ba zai tashi a kanta ba. A take mood ɗinsu cikin sauri da ta fara biye mishi mood ɗinsa gaba ɗaya ya canja. Ita kuma a zahiri gwada shi ma take don ta tabbatar wa kanta komi. Da bata ga saɓanin hakan ba ne ta hau saƙawa da warwarewa a cikin zuciyarta. Cikin zurfin tunani mai tsanani wanda babu abin da yake zuzutawa a cikin ƙirjinta sai ruɗin duniya a take tunanin ya cike mata zuciyarta da damun da bururruka ƙawa zuci yana ƙulla mata hanya da salo-salo na yadda za ta rabauta da sabon salon rayuwar da mijinta ya buɗe musu a yanzu.
Tsabar abin ya yi tasiri a zuciyarta, ko da ta je ofis aikin tunani kawai ta ɗarsa a cikin zuciyarta, ba boka ba malami, a ganinta alhakinta ne ya kama shi. Don haka ya kamata ta yi amfani da wannan babbar dama, amma ko sau ɗaya ba ta taɓa yin burin ta yi amfani da wannan damar don ta fahimci shi waye ba, shi me yake so, me baya so, me yake hasala shi, me yake saka shi farin ciki, yaya rayuwarsa take, ita duk wannan ba sa gabanta. Rayuwar da take matuƙar burin samu kuma ta ci alwashi, su kawai take hange, sannan ba za ta iya ɓata ko da sakan ɗaya ba ne, don har yau gani take Mufrad zai zo ya koma ruwa. Babban burinta na farko shine ta ga ta tatse shi, ya kasance ita ce sarauniyarsa, suna kominsa a tare. Babban burinta na biyu kuma shine ta ga ya zulmana cikin ɗan uban wulaƙancin da ta daɗe tana shiryawa domin sa da don ta nuna masa ita ma wata ce, ita mace ce wacce ba a taɓawa a kwana lafiya. Akwai wani abu da take so lallai ta ɗarsa masa a cikin ƙirjinsa na tsoro, nan gaba ya kasance ba kowane lokaci zai ga fuskar buɗan bakinsa ya gaya mata wani maganar ba. Tana so ta ga tana da wannan ƙaƙƙarfar kwarjinin a cikin idanun shi. Mata da yawa wanda ba sa bari namiji ya lanƙwasa su suna bala'in burge ta. Tana ji a ranta na cewa da miji da mata duk matsayin girma ɗaya suke. Idan ba haka ba ta ma har zai iya zaginta, dole ta cirsa mai tsoro. Kuma dole ta zama jan wuya mace mai girmamman aji wanda ta san kanta, haka take son ganin gaba ɗaya rayuwarta ya ci gaba da tafiya a kai. Nan ba da daɗewa ba mufinta zai dawo wani babba a ƙasa. Hasashen yadda rayuwa za ta kasance kawai take. A kwance take amma ta gama barbaza kan gadon da birgima don tunanin da ta yau ya bala'in burge ta. Ya ƙara hatsala ma zuciyarta wuta da ƙarfin gwiwar ta da rayuwarta. A wani ɓangare zuciyarta takan ga kamar zumuɗi kawai take yi, duk hakan ba zai yiwu ba, maybe daga ganin Sarkin Fawa ne sai miyarta ya hau yin zaƙi, but still wani zuciyar ya take ta da tunanin yiwuwar samun nasararta. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah, bisalam, kwana lafiya.